Albidayatu da wani muka ce bi gasilin najasati, mutum ya fara kama ruwa, sa'an nan azzakarin shi a lokacin zai yi niyya, sannan ya wanke gabobin alwala ɗaya, ya fara kuma daga saman jikin shi zuwa ƙasa, da maimaita wanke kai su uku, da gabatar da gefen dama akan gefen hagu, da kuma ƙarancin ruwa a wurin wankan. Sannan malam ya magana wanda ya manta lum'a ko wani gaba daga a cikin gabobin jikin shi a wurin wanka, a lokacin da ya tuna ya gaggawa ya je ya wanke, ko da bayan wata guda ne, sannan ya maimaita sallolin da ya yi. Amma idan ya tuna ya yi jinkiri bai je ya wanke ba, to wankan baki ɗaya ta bata, sai ya sake ta kuma sai ya rama salloli. Amma ya zama da gaban da ya bari nan yana daga cikin gabobin alwala, ya dace a wurin alwala kuma ya wanke, to wannan ta isar mishi, ba sai ya wanke ba kuma ba shi ya rama sallah ba. Faslun, malam ce ga wata fasali kuma za mu shiga. La yahillu lil junubi dukhulul masjidi, sai ka karanta shi a haka: dukhulul masjidi, shiga masallaci, la yahillu lil junubi, baya halatta ga wanda ke tare da janaba. Mutumin da ke tare da janaba shiga masallaci baya halatta. Wala qira'atul qur'ani, kana ji da kyau, haka muke karanta shi da damma. Karatun qur'ani kuma bai halatta, saboda shi ne fa'ilin, shi yasa ya kamata ya zama wani abu. Eh, amma shi yasa duhulul masjidi, kana ji da kyau, aha, qira'atul qur'ani illa al-ayata, malam ya ce sai dai aya ne kawai mai shi zai karanta aya guda ɗaya, wa nawiha, ko wani abin da ke kama da aya, litta'awuzi, zai karanta wannan aya ne don neman sani, wa nawihi, ko wani abin makamancin wannan. Me aka yi nufi da wannan? Mutum ne da janaba ya kama shi, tun bai riga ya yi wanka ba, baya halatta ya shiga masallaci sai in ya yi wanka ya kare. Magana na farko kenan. Na biyu kuma baya karatun alkur'ani, eh, ko da aka ba zai yi ba, sai dai aya ɗaya cikin Kur'ani ko makamancin aya, shine zama biyu ko uku, kar ya fi haka. Kuma ayoyin da zai karanta ya zama wani sababi zai sa ya karanta, daga cikin sababin neman sani. Ka lura, janaba na tare da shi, bai sami ya wanka ba, amma bacci ya zai doke shi, sai karanta ayatul kursi don neman sani. Ka lura ko? Ko ya karanta mu'awwazataini, kula rabin nasu bi rabbil falaq, da wani abin da suke kama da wannan. Yana daga cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya samu janaba, kar ya bacci da janaba, sai alal akallan bai yayi wanka bai je alwala. Wannan shine umarnin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In bai iya yayi wanka ba, ya ce yayi alwala, sa'an nan ya kwanta. Amma alwalan nan baya ɗauke mai janaban nan, amma zai ba shi dama ya karanta ayatul kursi, ya karanta kula rabin nasi bi rabbil falaki, amma ba zai ba shi dama ya ɗauki Qur'ani ba, ba zai ba shi dama ya yi ta tilawa a cikin kansa ba, ba zai ba shi dama ya yi sallah ba, ba zai ba shi dama, sai dai in ya tashi ya yi wanka irin na janaba. Mun lura da kyau, wannan hadisi na da magana da yawa a wurin malamai, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayi alwala. Akwai wanda ke ma wannan alwala tawili, kamar hadisin da ke cewa ka yi alwala tukuna ka ci abinci, ka kare ci abinci kuma ka yi alwala. Me ake nufi da wannan alwala? Eh, alwudu qabla al-akli wal wudu ba'da al-akli. Me ake nufi da wannan alwala? Shine ka wanke hannu. Ka lura ko? Eh, ka wanke hannu kamin ka ci abinci, sannan ka kare kuma ka yi me? Amma yi amfani da alme kalmar alwudu. Eh, to saboda shi wayan da masu wannan tawili suna cewa ma'anar wannan magana shine mutum ya je kama ruwa, eh, ba wai alwallan ga, domin alwallan da aka sa ka kai wanda bai baka dama kai sallah, eh, bai baka dama ka dubi Qur'ani, bai baka dama ka yi tilawa, bai baka dama ka yi to alwallan, eh, na me? Wayansu suka ce amru ta'abbudi kurum. Amru ta'abbudi shine abin da Annabi ya ba da umarni, baka san hikimar me yasa ba, kai dai kawai ya ba da umarni naka ne kai ne, shine kawai kai, kawai ta'abbudi ne kawai, je kai alwala. Ya ce alwala alwala kurum, ba wani a yi kiyasin alwala da kama ruwa. Ala hayyi hal, magana ne da akwai al'ahzu war raddi a ciki.
To a nan ga malam ya ce la yahillu lil junubi dukhulul masjidi, shiga masallaci baya halitta ga mai janaba. Wala qira'atul Qur'an, karatun Qur'ani baya halitta ga mai janaba, illa al-ayata, sai dai aya guda, wa nawihi, da abin da ke kama da shi, litta'awuzi, me shi zai karanta ne don neman sani, wa nawihi, ko abin da ya kama da wannan. Wala ya kama da wannan, ya yi kuma ka karanta don neman albarka, ko ba ka ba? Ya yi ka ce bismillah, kana ji da kyau, saboda shi ma ya yi kama da wannan. Bi mana in bukatan karanta wani abin cikin Kur'ani ta kama ka wanda ya kama da aya guda da makamancin shi, babu laifi a ka ko da akwai jaraba tare da kai. Magana ya yi wani, Allah shi ne masani. Malam ya ce wala ya juzu liman la yaqdiru alal ma'il baridi, baya halatta ga mutumin da bai iya yin wanka da ruwan mai sanyi, an ya tiya zaujatahu, ya zakke ma matan shi ta hanyar jima'i, hatta yu'iddal alata, har sai in yayi tattalin abin dafa ruwa. Illa an ya talima, sai dai in mafarki ya zo da shi ya same shi unexpected, wannan kan fala shay'a alaihi, babu laifi a kai. Abin nufi da wannan shine mutum ana sanyi, cikin sanyin nan ya san in janaba ya kama shi bai iya yi wanka da ruwan sanyi, kuma yana tare da matan shi, to bai halatta ya taba ta ba, sai dai ya prepare abin dafa ruwa. Kun lura, tun da shi bai iya wankan ruwan sanyi, ya kamata ya prepare abin dafa ruwa, sannan yake halatta ya taba mata. Kar ya je taba mata ya kare ya kuma zo ce ruwa ya yi sanyi. Eh, kun lura da magana? Ya kamata ya prepare abin dafa ruwa, in gawayi zai ajiye, in hita zai kawo, in menene. Ku yanzu ku ba ku gani, ku cikin jikin pumping ku ne akwai ruwan zafi, shi sa ba ku san muhimmanci shi ba. Ku tambayi wanda ke rayuwa cikin kauyuka, kun ga abin da akwai. To saboda shi ma ne ce baya halatta, tun da yanzu wanga janaba ga kai za ka je ka create shi. Kana ji da kyau, ai baka tara ta ba, wanka bai me wanka bai kama ka, kuma kana kai wankan ruwan sanyi. Sai sa an baka prepare ruwan zafi ba, baya halatta. Baka cewa oh, ai na sadu da ita na yayi taimama. No, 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 no. Sai ka shirya domin akwai ruwa kuma ka iya ka dafa. Shi sa prepare abin ruwan yayi zafi tukuna ka je ka sadu da ita, yin so ka zo ka bari ruwan ka yi zafi ka yi wanka. Amma kai ka use advantage kai taimama. Shi yasa ya kamata ko da ba a yin wannan. Sa'an nan malam ya ce illa an yahtalima, sai dai in mafalki ya yi. Al'adata shi ne kayan da za ka tattara wanda zai duma maka ruwa. Kun lura ko? Hatta yi idda, har sai ya shirya al'adata, kayan da zai dafa mishi ruwan zafi. Magana ya yi wajiya. Malam ya ce illa an yahtalima, sai dai in mafarki ya yi. Mafarki kuwa ai baka san ka yi ba ma, balle ka nemi kayan ruwan zafi ka ajiye. Kun lura? Ka dai kwanta ne kawai ya zo same ka, wannan baka da wani abu, baka da hannu a ciki. To wannan kan fala shay'a alaihi, babu laifi a kansa. In ya tashi ya samu abin dafa ruwa da zai dafa ya yi wanka tun lokacin sallah bai wuce ba, sai ya dafa. In kuwa ba haka ba, sai ya yi mai, ya yi taimama ya yi sallah. Saboda wani hadisi, hadisin wa? Saboda hadisin wa? A sakaran jiya muka yi firan gaba na faɗi sunan sahabi, kar ku ce mini kun manta. Saboda hadisin wa? Malam Sanda, don Allah ga ya mini kaka yi haka.
Abbas.
Hadisin wa? Wani sahabi na ce annabi ya bari sun je yaki, shine leader, Abubakar na ciki, Umar na ciki.
Sunan ya bace, amma da shi sabon tuba ne.
Masha Allah. Jazakallahu khairan. Wannan dai baka manta ba, kai ƙoƙari. Amr ibn Asim, Amr ibn Asim, eh, suna Amr ibn Asim bai kamata ya bace cikin hankalin ku ba, saboda su ba sahabi ne da aka yi gwagwarmaya da shi ƙwarai da gaske. Na yi muku firar shi so da yawa, na gaya muku shi ne wanda aka tura Habasha, eh, ya je wurin sarki Najashi, ya je ya kawo ma musulmai problem, har ma ya sha mari. Daga bayan ya musulunta bayan ya sha mari hannun sarki Najashi, shi Amr ibn Asim, eh. Sa'an nan kuma ya yi balaha balahan hasanan ƙwarai bayan musuluntarsa, ya jagoranci musulmi a zamanin Sayyidina Umar, an ba shi amin komanda, zamanin Sayyidina Usman kuma haka.
Shine ya ja jagorancin musulmi, albarkacin shi musulunci shigo Afirka, Afirka baki ɗaya ƙarƙashin jagoranci Amr ibn As ne musulunci shigo Afirka baki ɗaya. Ka san Afirka ai, kusa Afirka inda yake start ai. Map mu na ai kusa inda yake start. Tsakanin mu da Larabawa na wani gari yake start? Yawwa, Amr ibn As shine wanda ya shigo da addinin musulunci a Afirka. Ƙarƙashin sojoji shi ne musulunci ya shiga Libya, ƙarƙashin sojoji shi ne musulunci ya shiga Algeria, ya shiga Tunis, duka ƙarƙashin sojojin shi ne a wurin Utba ibn Nafi. Utba ibn Nafi an haife shi yana da ƙarami ƙwarai da gaske, ya tashi a cikin tabi'ai ne. A wurinsa ne ya shiga sojojin musulmi, ya ba shi command, ya zo ya shiga da musulunci ƙasashen ga duka baki ɗaya. Shi ne ya zo har Morocco, har ya zo bakin bodar ruwa tsakanin Morocco da Spain. Shi ya saya wurin ya ce, Allah ka sani, inda na san na shiga cikin tekun ga akwai wani gari mutane na wurin, wallahi da na shiga na je na yake su. Albarkacin shi ne musulunci ya yadu duka baki ɗaya. Shi sa Amr ibn As yana daga cikin manyan sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda hadisinsa da ruwa ya sanyi bai iya yayi wanka ba sai ya me? Sai ya yi taimama. To amma tambaya, wani irin taimama ake yi idan na wanka ya same ka? In alwallan ka ba ta ba ruwa, taimama ka ya za ka yi? Mun zo mu yi maganar taimama, shi ne fasalin da ke gaban mu nan. Mun lura ko? To amma wanka kuma ya kama ka, ya ake yin taimama? Akwai wani sahabi Annabi Muhammad, manzo Allah ya aike shi, da ya tafi shi jaraba ya kama shi, ya yi mafarki, ya tashi bai samu ruwa ba, sai ya kwanta kasa ya yi birgima irin birgiman doki, shi ma ya yi taimama. Saboda taimaman alwala ana bugawa ne a yi haka, yasa taimaman wanka kuma ya kamata ya yi mai ya bi jiki duka, ya yi birgima kawai, ya tashi ya yi sallah. Da ya dawo ya gaya ma Annabi Muhammad, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, haba, ya kafi ka an ta kula biya dai ka haka da na so yi muku magana wurin wa alkawai salma bisa kan wannan magana ya ishe ka. Amma Annabi shi yus kalmar wai an ta kula biya dai ka hannu ko na magana ne. To amma Annabi ya ce da ya ishe ka ne hannunka ya ce haka. In an ce hannunka ya ce haka, ya yi mai kenan? Yawwa, hannunka ya buga kasa, kai haka ga ka shafa fuska, manzo Allah ya ce wannan ya isa. Shi yasa taimaman alwala shine taimaman mai, shine taimaman wanka. Magana ya yi wadiyan ko? Allah madauki sarki shine masani. Faslu, malam ya ce ga wata fasali gaban mu fit tayammumi, a cikin ba da bayanin yadda taimama yake da hukuncin shi. Wa ya tayammamu al-musafiru fi ghairi ma'siyati. Malam ya ce matafiyi, mutumin da ke travel ya bar gidansu, zai yi taimama, amma tafiyan nan ya zama gairi masiya, ba tafiya ce ta sabon Allah ba. Idan tafiya ya zama na sabon Allah, ko da ba ruwa, akwai taimama ko babu? Eh, akwai ko babu? Babu. To ya za ka yi sallah ya kai ko ba ruwa, kuma tafiyan ta sabon Allah ce, a yi taimama ko ba za a yi ba? An yi hujja.
Dole ne
Dole ne a yi sallah? Yawa, to tun da dole ne a yi sallah, sai sa a yi taimama. To malam ya ce matafiyi zai taimama, amma tafiyan ba na sabo ba. Wani tafiya ne tafiyan sabo? Eh, tafiyan sata shi ne na sabo? Mara yana cikin garin gaba sai sun je ko ina ba. Eh, zuwa neman mata ana nema cikin garin yanzu ma kan talba ke kira su suke zuwa, ba sai an je wani wuri ba.
Wani harkar mana.
Wani harka ne, Allah ya saka ya maka. Wani harka ne, shi ke nan. Duk tafiyan da ba na Allah ba tafiyan sabo ne. Duk tafiyan ba saboda Allah ba, to tafiyan sabo ne. Shi ne ka'ida kawai. To yanzu wani tafiya ne na Allah, wanne ba na Allah ba? Wai su malamai wai tafiya zuwa haji kawai shine tafiya na Allah. Duk tafiya ba don haji ba, ba na Allah ba.
Tafiya ziyarar dan wani fa.
Za ka yi tawes.
Mutum zai je buga yi tawes. Addinin mu akwai wasu ababa Ka'idodi guda biyar asali ne cikin addini, ya kamata kowa ya san su. Akwai dole, kana ji da kyau. Akwai an so ka yi, in kai akwai lada, amma ba tilasta maka ba, ba sunan shi dole ba. Akwai mubahi, ba lada ba laifi, kuma an ƙyale ka ko ka yi ko oho. Eh? Akwai makaruhi, ba a so ba, amma ko ka yi ba laifi. Sa'an nan akwai haramun, in ka yi Allah bai so, an rubuta maka laifi. Mun lura ko? Kowane abu a rayuwa yana shiga cikin abu guda biyar ga. Ko menene yana shiga cikin abu guda biyar ga. Ko dai tafiyan dole, yanzu duk mutumin da Allah ya bashi kuɗi, ya bashi lafiya, yana da ikon zuwa Maka, tafiya Maka ya zama mai wurin shi. Akwai tafiyan mai mustahabbi, shine tafiyan sunna. Ka riga ka yi hajji already, kana son ka koma, sunna ne, ba dole ba ne. Eh? Mutumin da zai je ziyarar tafiya, ziyarar wani, addini bai ce dole ka yi tafiya ka ziyarci wani ba, amma in ka te ka yi wani abu, ana so ko ba so, in ka te akwai wani abu, har Allah ma ke son ka saboda ka so dan uwanka, saboda Allah ka yi tafiya. Shi yasa tafiya don ziyara na dan uwanka musulmi tafiyan wani abu ne, tafiyan mustahabbi ne. Tafiyan menene? Tafiyan sunna ne. In ka ce akwai wani abu kai, akwai lada. Eh? Wayansu kuma suka kara tafiyan neman arziki, wanda kai tafiya don neman halalinka, shi ma yana daga cikin wani abu, tafiyan mustahabbi, saboda famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. In kun kare sallah ku yadu ku je ku ne. Sai sa mutum ya fita za shi neman halalin shi, to yana cikin ibada ne, ana rubuta mishi lada har ya dawo. Mun lura ko? Akwai kuma tafiyan haka kawai, shi kenan tafiya kurum, sunan shi tafiya, ba wata magana kurum, babu dole kai, babu mustahabbi a kai, babu lada kuma babu alhaki. Wani tafiya kenan? Ba zai ba da example guda.
Window shopping.
Eh?
Window shopping.
Shi kenan mutum zai fita yi tafiya, za shi shopping kawai ya komo, zai je kawai ne sai ma kan shi riguna da yara.
A'a, dai ka duba ne kawai ka komo.
Wani ma wai kallo kurum zai je ya komo kawai.
Leƙa shago.
Mutum kawai zai tafiya don ya je ya sai ma kanshi wani abin da shi yake buƙata a rayuwar shi. Kuna ji? Tafiya don neman arziki tafiyan wani abu ne? Tafiyan sunna ne. Saboda za ka je neman minka halalinka, kuma an baka umarni ka yi me? Ka nemo halal. Magana ya yi waniya. Amma mutum zai tafiya kawai zai je shopping. Wannan tafiya ko ka je ba lada, kuma baka je ba, ba wanda ya ce komai. Eh? To haka kuma tafiyan makaruhi, inda ka san in ka je akwai wasu ababa da ba a son ka gani, idon ka zai kalli abin. Eh? To wannan tafiya tafiyan shi wani abu ne. To kuma tafiyan haramu shine kowane aikin da ƙarshen shi sabon Allah ne zai kai ka, to sunan shi tafiyan haramu. Kowane aiki wanda zuwa wurin sabon Allah zai kai ka, sunan shi me? Sunan shi tafiyan haramu. To irin wannan aiki a malikanci, in kana tafiya bisa kan wannan aiki ba ka yin taimama, in sallah ya kama ka ya za ka yi? Shikenan sai suka ja juna. Wanda ya sa wai malam ya hana ka kai taimama? Taimama rangwame ne Allah ya yi ma al'umma Annabi Muhammadu rangwame. To kai kuma da za ka sabon Allah ba ka cikin wannan rangwame. An yi rangwame ne mamawa masu bin Allah madaukakin sarki. To amma ka ƙyale sallah kuma ya wuce laifi bayan laifi, eh? To saboda shi ka yi sallah ba alwala ba taimama.
Sai ba sallah kenan ma.
Akwai sallah ba alwala ba taimama kuma sallah ne malam. In ƙwarai hali na zuwa haka kai sallah ba alwala ba taimama, hali ke kawowa. Ka ku bar magana yayi yawa ya haka.
A shi nashi ne muke gudu ba na sabon nan ba.
Kai ya ce gaya ma ai.
Kai nake gaya ma yanzu ba na shi ba. Muna ji da kyau. Malamai sun ja juna ƙwarai bisa kan wannan matsala. Idan dai hagu ya samu mutum irin wannan, abin da ake so ne kakkabar sallah ya wuce, ka yi taimama ka yi sallah ko da na sabon Allah ne. Amma nan ga malam ya hana don a hana ka tafiyan sabon Allah. Mun lura? Saboda in kana son ka kula da sallah ƙwarai da gaske, kuma ka san tafiyan kangan na sabon Allah ne, in kuma ka je wani abu ya same ka, wannan abu zai kawo maka sababi rashin yin sallah, to wannan zai ja ka ka saura gida. Ina jin muka shiga cikin babin ga mun wahala kamin mu kai, amma mu ya karanta ko wa yatammamu musafiru fi ghairi masiya. Eh?
Ya ce
Mu dakata a haka? To insha Allah sai mu dakata a haka, in ya so gobe sai mu tashi akai mu yi bayanin taimama. Alal akalla ne Muna so mu kare da sauri, amma kuma maganar na buƙatar kuma mu fahimci me muke yi. Ya fi muna ja zalla muna zu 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 haka mu je ba tare da mun san me muka yi ba. Haza wa billahi tawfiq, wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira kasira. Mutane Amerika, ina jin ku, na ajiye. Salamu alaikum. Kamin ji su to. To ina jin ku. To bismillah, wa yake da tambaya daga nan ga bismillah, ina jin ka.
Alan game da rashin taba Qur'ani ga wanda bai da sarki.
Eh.
Don na so san kaman wanda ba musulmi ba kuma da misali ake ba su Qur'ani kamar 3 da rubutun Larabci da transliteration da translation na wani kuma ya yake?
In dai Qur'ani rubutun larabcin da ke cikin buku ya cika full, baya halatta a ba su. Wannan shine kaulan Malikawa, kaulan wahida. Amma da Qur'anin nan translation ne kurum na turanci ko wani yare, amma babu rubutun larabcin a ciki. Ka sa ko wannan Qur'anai an rubuta Qur'ani ne amma da English ne zalla aka fassara shi. Kun lura da kyau. To wannan ba su, wayansu malamai na gani ba laifi. Lakin me yasa za da Qur'ani ba arni? Wayansu waya ba su saboda su yi nazari ciki, watakila wannan ya ja su zuwa ga su musulunta. Good. Amma dai rashin ba su shi ya fi alheri. In suna so su yi nazari su zo mu yi mana, in suna neman kwashi su zo su tambaye mu mana. To amma za ka ba shi Kur'ani, ka ba shi wanda babu rubutun larabcin a ciki, shi ya fi alheri. Bal ba haka ba, su fuka hawun da sun hana kar ka doki Kur'ani ko kana musulmi ka tafi kasan arna da shi fa. Kai ma kai Kur'ani a hannunka naka za ka yi travel, kar ka doke shi inda kasan inda za ka kasan arna ne. Fuka hawun da fa duka sun hana fa. Wai gudun me kake ta ma? Kare je fada hannunsu fa su walakanta shi. Yanzu da muka ƙyale ya shiga ko'ina da kowane lungu, me ya kawo muna? Da suka fara yayyagawa suna konawa, wani tashi hankali ne abin bai kawo ba duniya. Hasara wani iri ne ba a yi ba, da yake ba mu ji magana ba. Wayansu mutane da suka karanta musulunci ta hanyar boko, su ba sa ganin illa ne a ba arna Kur'ani. Suna tawili game da ayan da ya hana la yamassuhu illa al-mutahharun. Kan wannan aya ne akwai maganan cewa musulmi, wanda ba musulmi mai janaba ya yi taba Kur'ani ko bai iyawa. Musulmi ba janaba amma bai da alwala ya iya taba Kur'ani bai iyawa. Idan ana gaddama kan musulmi wanda ya shi musulmi ne already, don janaba ko don rashin alwala an hana shi taba Kur'ani, to me ka faɗi game da wanda ba musulmi ba sam? Ayan Kur'ani da ya ce la yamassuhu illa al-mutahharun, ba mai taba shi sai salkakakku masu sarki. Yanzu dai arna kowa ya san su ba musulmi ba masu sarki ba ne, ko ba haka ba? Hatta ku musulmin ma in kana da jaraba baka zama mai ba, baka zama mai sarki ba, haka kuma baka da alwala, magana yayi wadiya. To saboda shi yasa wayan suna tawilin wannan aya cewa almutahharuna su ne mala'iku. Kuma damirin yana komawa da lauyin mafuz ne. Baya komawa zuwa Qur'anin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kun karanta wannan sura a cikin Waqi'a, kana ji da ko kana ji da kyau, wa zai karanta mini wayannan ayoyi? A ya kamata yanzu ku ta, ai ana turo challenge, ya kamata yanzu ku ta challenge, ku challenge malam Shaibu.
Innahu laqasamun ta'lamun azim.
Wa innahu lakasamun law ta'lamuna innahu laqur'anun karim fi kitabin la yamassuhu.
Laqasamun.
Kana ji ko? Wa innahu laqasamun law ta'lamuna azim. Wallahi wannan babban rantsuwa ce inda ku sani. Innahu laqur'anun azim, wanga littafi ne wanda yake mai girma. Shi aka ce fi kitabin, yana cikin wata littafi ajiyayye a wurin Allah, shine me? Wanda ga ina ka doka Qur'ani? To shi aka ce la yamassuhu illa almutahharun. Yanzu damirin yamassuhu ya'udu ila lauhi ko ya'udu ila alquran? Domin an ambaci alqur'ani kuma aka ce kitabin maknun.
Kuma addamiru ya'udu ila akrabil mazkur, haka ka'ida yake. The last name da aka ambata, damiri kan shi yake kan amma shi yasa fi kitabin maknun yana yiwa damiri ya koma zuwa ga Alkur'ani, ya zama kitabin maknunun bayani ne daga inda aka ɗauko shi. Kana ji da kyau ko? Sa'an nan cewa la yamassuhu illa almutahharuna, ba masu taba shi sai masu sarki. Sai suka ce sarkakakku cikin halitta wanda ba su laifi fas shine mala'iku. Don haka mala'iku ba su ba wanda ke taba Lawhil Mahfuz sai mala'iku. Shi yasa suka ce wannan aya da Alkur'ani da taba Alkur'ani mun ga bai gano mu da komai ba. Kun lura da abin da nake faɗi? Eh, to wayan da ke ganin kamar da miri kuma yana komawa zuwa ga Alkur'ani, kuma su ma suka kasu kashi biyu. Suka ce la yamassuhu illa almutahharuna, ba masu taba su sai sakakku, bi ma'ana shi musulmi, bai kamata arne taba ba, saboda hadisin almu'minu la yanjisu. Wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kira shi, sai ya shiru yake amsawa, ya gudu ya fita, ya je wanka, ya kare harkar shi, ya zo. Annabi ya ce ina kira tun da zo, ashe kaji? Ya ce naji. Ya ce lokacin ni na ina tare da najasa ne. Manzo Allah ya ce mumini baya najasa. Kana ji da kyau? Eh, sai za suke ganin kamar mumini abu ne mai sarki, sai sa wanda ba musulmi ba shine mara sarki. Shi yasa la yamassuhu yana komawa zuwa ga waɗanda ba musulmai ba, su ne gairu mutahhirin, amma kowane abu ne ku sarkakakku ne. So sannan daga cikinsu kuma sai aka zo baya, sai aka ce idan babban rashin sarki ne ya kama ka, shine baka taba alwala, shine kaman janaba, baka taba Qur'ani, amma don rashin alwala bai hana ka. Sannan aka zo ta ƙarshe, shine mazhaban mu kololuwa wanda akai muke kuma shi muke mara wa baya, in baka da alwala baka dokan Qur'ani. Aboki, aka ce mai sarki, aboki, aka ce mai sarki, baka da sarki kai sallah? Baka da alwala kai sallah? Eh, kai sallah? To abin da aka ce in baka da sarki kaka taba, sai san baka da alwala kaka yi me kenan? Mun lura ko? Wannan shine kaulin Malikawa da waɗanda kuma suka bi bayan su a cikin ra'ayinsu. Maganar su na da ƙarfi ƙwarai, akwai wayansu hadisai da ke kama da wannan. Haza wa billahi tawfiq. Wannan shine abin da zan ba da.
Kan wanga magana, yadda maluma suka yi magana lokacin da Nana Aisha da Annabi za su zo aikin haji, inda ta samu al'ada.
Okay, ba ya bani one second, ya riƙa lai one second, suna ji.
Inda ta samu al'ada, ta nuna damuwa, ta ce kamar ta yi abin da Alhaji zai yi duka, sai dai tawafi. Cikin aikin haji kuma zai yi kuma a karanta Qur'ani wannan?
Tambayan nan na da kyau ƙwarai da gaske. Iskali ne kamar na taba walwale shi wani lokaci. Yanzu Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta yi haji tare da Annabi Muhammadu. Ta riga ta doki talbiya, sun zo Makka, sai manzo Allah ya shigo heman ta iske ta tana kuka. Lafiya? Sai ta ce abin mata da ya saba zuwa na wata ya zo, gashi kuma lokacin aikin haji zai fara. Sai manzo Allah ya ce shi ke saki kuka? Kar ki damu, ai abu ne da Allah ya kaddara wa 'ya'yan bani Adama, matan duka suna da wayannan. Duk aikin abin da Alhaji ke yi zaki yi banda tawafi. If ali ma yaf'alu alhaj gaira Allah ta tufi bil baiti. Duk aikin da Alhaji zai yi zaki yi banda tawafi kawai ba za ki yi ba. Wannan hadisi, ku ji hadisin ga da kyau. Wannan Annabi ya ce duk aikin Alhaji kar ta yi banda tawafi. Eh, to yanzu tambayan ya nuna tana da alala, ta yi ta doki me? Ta yi ta doki wani abu saboda Alhaji na me? To bari tambaye ku, ta yi ta yi sallah? Ta yi ta yi sallah? Alhaji bai sallah? To amma Annabi bai kira sallah ciki ba. Annabi ya ce banda tawafi kawai, bai kuma ce banda sallah ba. Eh, to amma ta yi ta yi sallah? A to me yasa sallah ne ba ta iyawa? Annabi ya ce banda sallah ba. Akwai abu ma'alumun min addini bid darura, wani abin an riga an sani. Mai haila ta san ba ta me, sai sa Annabi bai yi mai ba. Yawwa, haka kuma ya san ta san ba ta dokan me, sai sa bai ce ka ta yi mai ba. Ai sa ababen da dama an sani already, Annabi bai repeat su ba. Amma tawafi yana daga cikin aikin me? Aikin haji. Kuma tana ganin sauran aikin duka ne ba ta iyawa, Annabi ce ta yi ta yi wani abu, ta yi ta yi duka banda wani abu, banda tawafi shi lokacin al'ada. Kun lura da wannan iskal? Wa ya fara abin da na faɗi sosai? Magana ya yi clear? Eh, Rashin Annabi bai ambaci sallah ba, wannan bai nuna cewa ta yi me. Sai sa wannan kuma don bai ambaci Qur'ani ba bai ba da dama ta yi me, saboda abu ne da yake an yi wani abu. Magana ya yi wadiyan ko? Saboda na ɗauki wannan iskalin, na ɗauki mutane suka ɗauki wanga hadisi suna hujja da shi kamar ta yi ta karanta Qur'ani. Sai ina mamaki, sai kaga wani mutum ne kuma da wai zai rubuta doctor degree shi, sai ya ɗauki wanga ba'asi yayi, sai ya kawo irin wannan hujja. Sai ina mamaki, to Annabi bai ce ba ta yi sallah ba, which means da ta yi yawa kenan. Ka san kamar Khawarij sun ɗauki wannan aya, wannan hadisi suka bar mace mai haila na sallah. A su Khawarij su a cikin mazhaban su mace mai haila na sallah, yaro kankani kuma dole ne ya sallah, ko wani kankani ya yi zina kuma su mai bulala, biri ma ya yi zina suna jifan shi. Irin wayan duk yana cikin wayan. Sai sa yana buƙatar lura da abu ma'alumun already an sani. Sai sa lokacin bayani ba shi an kira kowane ba, wanda ba a sani ba shi a kira wannan kada a yi bayani. Wanga iskali ne da yake yawo ƙwarai. Ya yi kyau, Amurkawa ina jin ku. Na'am. Wa alaikum salam. Wani na call daga Belgium, sunan shi Muntari, yana call USA zai tambaya, muna ji. Jazakallah khairan. To yana wani unguwa kenan. To yayi kyau. A hadisin da na fara tunawa ka ji wannan, Amr ibn Asin ne ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ya fi so, sai ya ce Aisha, sai ya ce Aisha, sai ya ce ba cikin mata ba cikin maza, sai ya ce babanta. Aha, yadda na sa hadisin kenan. Eh, sai me kuma? Sai aka na'am. Eh, a hadisin ya inganta kasancewan Annabi sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin, ai wannan bai hana shi ya so wani abu ya fiye da wani abu, wannan bai hana shi wannan. Kasancewa ai shi rahma ne lil alamin ga talikai, yana jin tausayin kowa, yana kauran kowa, yana neman ma kowa ga alheri. Amma cewa wa ka fi so, ya fi son wani bisa kan wani, wannan ba shakka. Akwai wayanda manzo Allah ya fi so fiye da wani. Akwai ruwayoyi da yake cewa inda zai yi in riki halili da na latta hastu Abubakar halila. Lakin sahibukum halilullah. Wannan hadisi Amr ibn Hasin ne ya tambayi Annabi Muhammadu. Don Amr ibn Hasin da muka yi maganar shi yanzu shine wanda ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ga manzo Allah na bashi chance gaba sosai, abubuwa daban-daban Annabi na bari yana yi, sai yana ganin kamar ko ya samu wani matsayi ne hai fiye da sauran. To shine ya tambayi manzo Allah cikin mutanen ka wa ka fi so, sai Annabi ya ce Aisha. Sai ce a ba cikin matanka ba, cikin maza. Sai ce Abuha, babanta. Sai ce ban da shi sai wa, sai ya faɗi wannan, ban da shi sai wa, sai ya faɗi wannan. Sai Amr ibn Hasin da ga har yanzu ba kai kanshi ba sai ya shiru, kai zo zama na ƙarshe. Sai ya hakura saboda kai yawa, sai ba haka ba sai yawa sai zai zama na ƙarshe, in ba haka ba sai ka ga ya zama damu. Domin da zai ta faɗi sai kowa ba ya zo sai yana tambaya. Mun lura ko? Aha. To yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da su kenan. Da ya ce mutane 70,000 sun shiga aljanna ba ikabi ba hisabi, sai Ukasha ya tashi ya ce Allah, Annabi roki Allah ya sa ni cikin su. Sai Annabi ya ce kana cikin su. Sai wani kuma ya tashi ya ce ni ma roki Allah, sai ya ce Ukasha ya riga ka. Eh, to inda an ce da kowa ma ya tashi ya faɗi, ai na sabai sun kare tun ba kai kanmu ba, wata kila Annabi ya bar muna. To shi kenan sai aka stop abin daga wurin, Ukasha ya riga ka, shi magana ya kare. To haka yake yi musu. Mun lura ko? Tambayan ku na biyu.
Wa alaikum salam. Allahumma amin, amin. Hajiya, sannu da kokari, Allah ya ba da lada, ya saka miki da alheri. Mun gode Allah. Babu ba, insha Allah. Na'am. Je. To, ina ji. Wa alaikum salam, Allah ya saka. Bauyan Allah tana tambaya shine mace mai haila ba ta shiga masallaci kamar yadda muka karanta a cikin Lahallari yanzu. To tana haila kuma inda take bukata lokaci inda suka fita, fusari ya kama ta, ala sabili misali, sai ta shiga masallaci tukuna ta iya ta je wurin fusari. Kamar masallaci kungan mutum zai shiga nan, in ba ya cross ba bai je wurin fusari. Wannan lokaci idan irin wanga abu ya zo duka, ya halatta mata ta shiga masallaci ta je ta yi ainihin ta kama ruwa ta biya bukatanta. Sa'an nan ya zama da mace tana karantarwa a masallaci, kuma ita tice ne masallaci lokacin al'adanta, wannan kuma lalura na ba ta dama ta shiga masallaci. To duk wani abin da ya zama laluran shiga masallaci ya kama ta, ko da akwai al'ada, to za ta shiga. In ta kare biyan bukatanta kuma sai ta wuce, amma kar ta zo ta zamna ciki dindindin. Wannan shine abin da ake hanawa. Allah shine masani. Tambaya na biyu shine, mutum na nan ga yana da articulate Africa, ana mai aiki, to lorin nan zai ta ba da zakka kai ko yaya? Shi kaman gida, kaman mota, kaman keke, kaman duk wani kayan sana'a, kayan sana'a, kayan kan shi ba zakka kai. Sai abin da motan ya tara na kudi shine akwai zakka. Mun lura ko? Mutum na da gida sun kai 10, gidajen ya bayar hayi ne ko ya ajiye don baki ko shi ke yusunsu, gidajen ba zakka a kansu. Na hayi ne, kudin da gidajen ke tarawa shine akwai zakka. Amma ku ji maganan ga da kyau, na sayi mota ne don in sayar, ba daidai yake na sayi mota na bayar ana aiki ba. Wanda ya sayi mota yana bayar ana aiki, motan shi ya zama kayan aiki. Kuna ji da kyau? Amma wanda ya sayi mota don ya sayar, ko da ya bayar ana aiki da shi, amma dai motar na wani abu ne? Na sayarwa ne. To wannan mota kowane shekara akwai zakka kai. Ka sayi gida ne don ka sayar, aikinka ne na sayarwa, akwai zakka kai kowane shekara. Kiman da ka sa kudi ka sayi gidan, ka sayi gidan nan 20,000 euro, kuna ji da kyau, na sayarwa, za ka sayi ka sayar. In shekaran zakkan ka ya zagayo, ka yi lissafin 10,000 ka da 20,000 da ke cikin gidan nan ka kara. Ba za ka yi lissafin nawa za ka sayar ba ne, nawa ka sa ciki ka sayi. Kuna ji? Ka sayi 10,000, za ka sayar 15,000. Kowane shekara in za ka ba da zakka, matukan ba sayar ba, zakkan 10,000 za ka yi, ba zakkan 15 ba, don abin da ke kai riba da shi bai zo ba tukun, yasa bai zama naka ba. Duk wani abin da ka sayi, kwatakon masara ne, menene, mai doya ne, itace ne, menene, ka saye ne ka sayar. Masu sai da itace, idan kana da itace stonka, in shekara ya zagayo ka yi lissafin kudin itacen nan nawa ka sawo, ka kara da dukiyanka ka yi zakka. Ka sayi fili don ka sayar, kowane shekara ka yi lissafin kudin da ka sayi filin nan, in ya so ka kara cikin kudin ka ka yi zakka. Ka sayi mota don ka sayar, amma ka sayi fili don ka yi gini, ka sayi gida don ka zamna ko ka bayar hayi, ka sayi mota don a yi aiki da shi, ka sayi tela, ka sayi kaza, su ba zakka kai. Magana ya yi wadiya. Kun gane difference? Wanda ka sayi don ka sayar akwai me? Wanda ka sayi don ka yi aiki da shi ba wani abu. Komin yawan su ba zakka kai. Allah shi ne masani. Amurka wannan jin mun kare ko? Eh, tambayan ku ya kare? Ya yi kyau, mun gode. Allah ya karba. Mu kuma Muna godiya, Allah madaukakin sarki ya karɓa. Eh? Allah ya karɓa mana, Allah biya buƙatar mu.